الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وسلامه الأتمان الأكملان الزهروان على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين.
صلى الله عليه وسلم،
Bayan haka, 'yan uwa masu girma, yawanci na fi son tsayawa lokacin magana.
Shine.
Ina fata ban kada protocol ba ko?
يعني ما زلتم شباب.
Jazakallah khair, hayyakum Allah, asta'iru minkum shabab. Mai girma wakilin mai martaba Sarkin Kafin Magaji Danya Musa, Allah ƙara wa sarki lafiya. Dukkanin alƙalai da iyayenmu malamai, yayyina daga sanar na kallon su a nan, iyayenmu mata waɗanda kullum ina faɗa, mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya kyau. Kuskure ne ka ce mata in ba mu ba gida, wannan gaskiya ne, amma kuskuren in yawa gida ya ɓaci. Ta yaya za a gida zai ɓaci in kuna da yawa? In kun yawa gida ya yi kyau. Ni haka nake faɗa game da mata. Don na gaisuwa gare ku. Yau 19 ne wannan safiya ga watan 1 Muharram, shekara 1448 bayan hijira, kuma cikin baka ranar 4 ne yau ga watan 7, Yuli ko Julai 2026. To da yake wannan seminar alƙalai aka tara da malamai, barin fara tunda ko alƙalai ai masu ba da hukunci, ma'ana kukan ce ga hukunci, amma kafin hukunci kuna da muftun. Shi yasa a Hausa akan ce muhutin alƙali, muhuti ai muftil qadi ne. Alƙadi za ka yanke hukunci, ga mai ba da fatawa. La'alla ilimin ka bai kai ba, in kai kuskure ce ga shi kaza kaza kaza. To da ka bari in jefo muku matsaloli kafin na je na yi magana kan abu na je magana kai. Ga abubuwa guda huɗu. Wata ran ana hira da ni a birnin Accra a gidan rediyo, kamar phoning in ne, sai wata mace ta yi bugu waya, ta ce mijina ya bar garin mu Accra ya je neman abin hasafi a duniya. Ila ina je, America ko ina haka ta ce. Ta ce, "Malam, yau rabona da shi kuma ina da ƙuruciya, bai dawo ba, ban san inda yake ba. Shedan kuma ya kamo farmaki, sha'awa ta kora ni waje, garin biya wa kaina buƙata na je na faɗa ma alfasha." Sai ta fashe da kuka lokacin tana waya. Mecece mafita? To kaddara alƙadi irin haka ya zo gare ka, ya za ka yi dealing da wannan matsalar? Na jefo muku a matsayin wato instance number one. Ya za ka yi? Me hukuncinka? Na biyu, shekaru kamar 3 a ofis ɗina a gida can, sai mata da miji suka runtumo, suka rugo, suka zo gare ni. "Malam, ya sake ni kuma ya yi musu." Ya aka yi kika san ya sake ki? To ai cewa yi in kin samu wani mijin ki aure, ni na gaji. Ba kalli maganarta, in kin sami wani miji ki yi aure, har ya raka da mai, ni na gaji. Ya ce to ani ban sake ta ba. Na ce to ikon Allah, domin ni ai ban ce na sake ki ba, shi kaji dalilin shi. Na ce kai ba ma guje ne bawan Allah, abin da fa ka ce in kin samu wani miji, gashi kuma yana a matsayin miji, ki yi aure, ni na gaji. Kuma shi bai sake ta ba. Dalili ai bai ce na wanda faɗa ba. Na ce to yanzu idan kuna tankiya sai ka riƙe mata riga, to sai me ka sake ni? Sai ka ce to na sake ki. Sai ce a'a, na riga na sake ba ita ba. Ya ce to kaga baka da hankali kenan, domin kai cewa kai ban ce na sake ki ba, to yanzu ko ka ce na sake ki. Ashe ana la'akari da al'ada al'urfiya.
Ina nufin in kai alƙali ne haka ta zo gare ka, me ya kamata? Dan makasudin seminar din shine ku tashi da abin da za ku riƙe ƙari kan abin da dama kuna da shi. Ba wani abu sabo muke gaya muku ba, ƙara ma juna sani ne. Biyu kenan a gurguje. Matsala ta uku, shi wannan, a'udhu billah, uwarsa ya mara. Shi yasa da na fara magana jiya kan aure, kada wani ya ce, a wancan karatun ba na yau ba ne, ba na jiya, na yau ne. Wai gaya maka? Ai aure idan ka taɓe shi gaba ɗaya, muna magana kan tarbiyya ne holistically. Da haka sai na ɗan taɓa wani ɓangare, ɓangaren almurabbi, sauran na bar shi. So ba za ka ce karatun jiya ne na yau ne ba na jiya ba. Aure ai shakundum ne gaba ɗaya. In ya ɓaci kuma ya ɓaci. Zuwa ta ta same ni haka dai a gida, ta ce, "Akaramakallah, wallahi ɗan uwana ne, a'udhu billah, ba daɗin ji, ya ɗauki hannu ya wanke uwarmu da mari." Na ce, "Ke?" Ta ce, "Wallahi. Kuma abin da zai baka mamaki, saboda ya ƙara aure ne don ya faranta ma amaryar shi, ya baƙanta ma uwar shi." Sai ta bani tafasil, ta ce da ya aure sai kai ta gari kaza, ba na son na faɗi garin, amma a arewa nan tamu ne. To abin da ya fi wannan muni, uwar sai ta dafa kai, "Ni ka mara wani? Ni, ni?" Wallahi sai ta mutu. Ta gamu da heart attack, azmatun qalbiyya, ta'affarat. Ta ce, "Wallahi malam, cikin mu ɗaya." Yana ina? Ta faɗi sunan garin. Ya bar inda ya bar Kano ya tafi garin. Kwana 2 kuma gidan ba ma nashi ba ne, na amaryar ne. Ta ce, "Za ka gani fa." Kwana 2 amaryar abu ya rikice, ta koro shi, ta yi masa fata-fata, ta ce, "Fita ka bar gidana." Na ce ɗaya gani out of thousands. Na ce, "To abin da za ki kira min shi." Kuma ta kira shi ya zo. Na kalle shi kamar in sa taɓarya in buge shi saboda haushin abin da ya yi. To ai bani da iko ne haka. Na ce, "Amma kai kai ma uwarka haka?" Na ce, "Wallahi ka kaɗe, ka taɓe, sai buzunka. Yanzu kai ka kashe ta fa." Ni haka na ce, "Kai ka kashe ta," because ta tasirantu da abin da ya mata. Wai abin da nake cewa, kai a matsayinka na alƙali, in ka gama da ire-iren waɗannan suna nan rututu, sun fi sau shurin masaki yawa, yaya za ka yi? Na nawa kenan? Na biyu kenan ko? Na uku, na huɗu, labari ya ishe ni, yaƙi aka je a wani gari, mata da yawa an kashe su. Wata mace ta bar gida ta je inda aka yi yaƙin, ba don ta je yi ba ne, ziyara ta je, abin ya rutsa da ita, kuma tana da miji. Matan nan bata dawo ba, an sami wato kusan wata 2 bata dawo ba. Me za a ɗauka? Me za a ɗauka? Ta mutu. Ashe bata mutu ba. Iyayenta suka ce wa mijin, "Wane, ka yi zaman kirki da 'yarmu, da haka ga ƙanwarta mun baka," bisa la'akari da cewa me ta mutu. Ikon Allah, an ɗaura auren da kamar sati sai matar ta dawo. To yanzu matsalar alƙalai kuke, wace ce matar yanzu wanda ta dawo? To ga alƙalai ku tambaye su, kuma za tambaye ku, shin za ta koma gidan mijinta ne, ko kuma matar, ko kuma a ƙanwar ce matar, ko ya ce matar? Tirka-tirka, ina mafita? Wasu suka ce, "Malam, mu a fahimtar mu, ita wanda ta dawo ita ce ta dawo gidanta ne. Mai gado ya zo, mai tabarma ya naɗe." Ra'ayin wasu kenan. Wasu suka ce, "A'a, ai ba a aura mai kanwar ba sai bisa yaƙinin cewa yar ta mutu." Ba ina son ce muku ga hukuncin ba, na turo muku magana ne ku je ku bincika, amma an gaya muku wani ɓari. Suka ce domin da sun tabbatar tana da rai, to kuma haramun ne a ɗaura mata aure da kanwar.
Saboda wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf kana ghafur rahima, can cikin sura ta 4 aya 21 da 2 da 3, cikin matan suka mace kenan. Waɗannan suna nan rakwacacab da yawa. Saboda haka na ba ku wannan taɓa kalashi, ya ku qudat da hukam, suna nan da yawa. Ya za ku yi da wanda ya ce da matarsa ke ɗan iska ce? Wasu malamai suka ce wanda ya ce da matar ‘yar iska ya sake ta. Na san fatawa ce shadda, amma ni zan yadda da ita. Ya ce domin ya za ka iskantar da matarka? Duk wanda ka ce masa ɗan iska, to kana ma tuhumar nasabar auren shi ne. Misali, matarka taskira asirin mai ɗaki, ka ce ke yar iska, to kai ɗan guguwa ne hoto misali, in dai haka ne. To wasu ka ce ya saki matar shi. Ya za ka yi da wannan? Yana aure da Kande da kuma Sa'adiyya, yana son ya saki Sa'adiyya, amma ta waya sai ya yi kira, sai Kande ta ɗauka, ya ce ɗayan kin amsa, na sake ki. Ta ce ni Kande? Ce au, an ɗauka Sa'adiyya ce. To yaya duk biyu sun saku? Kuka ce a ko kara ɓata muku miya ba ko kuma yaya? Wannan matsalolin suna da yawa, 'yan uwa masu girma. Amma ni abin da aka ce na yi magana a kai, ɗorewar mai zaman aure ne. Wata lakca mai taken ɗori bayan ɗauri domin ɗorewa ɗoɗar. Ku gane Hausar: ɗori bayan ɗauri domin ɗorewa ɗoɗar. Fassara mana ma'ana ɗori. Bari mu yi ɗorin bayani, bari mu ɗora bayani, bari mu ɗora karatu. Kun gane Hausar ko? Bayan ɗaurin aure domin ɗorewa kuma ɗoɗar, ɗorewan ya zamanto ba zai yanke ba. To kaga wannan abin da kuka faɗa, kuna so in yi ɗori bayan ɗauri don ɗorewa kuma ɗoɗar. Hausa ce. To amma kafin haka, wato ni zan mai da hankali kan wasu daga cikin mashakil na auren, suna nan da yawa. Amma na so kafin haka ku sani Allah ya aje aure cikin kowane abu da ka sani. Dan ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum nadhirun mubin. Suratul Zariyat aya 48. Kuma ya ce wa khalaqnakum azwaja, komai da aure cikin ku. Suratul Naba aya ta 8. Kuma ya ce subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Suratu Yasin 36 da sauransu. Misali, aure, aure, aure. Da haka ne saboda muhimmancin aure ma Allah, malamai suka ce komai akwai aure cikin shi, hatta a rayuwa. Wa min kulli shay zawjayn, saboda inda koshi da yunwa ai kishiyoyi ne biyu, aure ne ai, azwaja. Inda hankali da hauka, inda haske da duhu, na'am, inda kauri da rama, malam, aure ne. Inda ruwan daɗi akwai ruwan gishiri, Ƙur'ani ya faɗa. Wa huwa alladhi maraja al-bahrain hadha 'adhbun furat wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Suratul Furqan aya mai lamba 56. Kenan komai da aure ciki. Hatta idan ka shiga ilimin geology, ilimin duwatsu, akwai aure. Idan akwai sedimentary rocks, wanda kuka karanta geology kun sani, idan akwai sedimentary, akwai kuma me? Akwai igneous, akwai metamorphism, shi ma aure ne. A kimiyya idan kana da atom, menene atom da Hausa? Ƙwayar zarra, muna kiransa kututi ko kuma ƙwayar gadagi. Ku lura, ba gadagi ba, gadagi. To atom an ce ana iya faskare shi zuwa electron da proton da neutron, shi ma aure ne. Sun ce proton yana da positive charge, namiji ne, electron mace, neutron neutrality. La ilaha illallah. Komai da aure ciki, malam, gafata malam. Samaniya kamar namiji ce, ƙasa kamar mace. Sama ke ba da ruwa lokacin namiji ke ba da ruwa lokacin jima'i shi. Allahu akbar.
Sai ƙasa ta tsotsi ruwan, ita ma ta kumbura. Wa tara al-ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa ish wa rabat, sai ta kumbura yadda cikin mace ke kumbura ita ma da za ta haihu. Shi yasa a wata aya Allah ya daidaita mu da vegetable kingdom da ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shine ya tsirar da ku daga ƙasa. Ka nuna Allah akwai aure cikin komai. A duniyar dabbobi akwai aure, inda rago akwai, ku faɗa mana, akwai ne tinkiya, aure ne. Idan da bunsuru miji, akwai akuya me ko ƙadduwa in ji zage-zage. Idan da amalar raƙumi akwai taguwa, aure ne. Idan hurde ingarma akwal kiwataccen doki namiji, akwai mata shi ake kiranta godiya. Komai da ka sani, la ilaha illallah. Wannan suna kiransa sex theory a cikin ilimin human anthropology kenan. Komai da aure, ba abun wasa ba ne. Shi yasa ƙasashen kafirai ma wanda ba shi da aure ba shi da wata kima sosai. Wani shugaban ƙasar America da ake cewa Clinton, da aka same shi da ɗan har-har da wata yarinya, kun san ta ai, Lewinsky, sauran kiris a tsige shi, aka ce ba matarka ba ce. A jihar wace jiha ce America, ɗan takara da ya je zai campaign a Florida, sai suka dasa masa kyamara a hotel, ashe ya zo da mace karuwa. Washe gari suka fito da shi, suka ce, "A womanizer to become American president, mai bin mata?" Daga nan suka ce that marked the end of his political history. Suka rusa shi. Inda matar shi ce fa, wai abin da nake, hatta kafiran sun san aure. Kai barin gaya maka, tattabara, ba sani ba da Hausa, shin tattabari shi ne namiji, tattabara ko matar shi? To ina tabbatar maka tattabari, in kun amince da wannan Hausar, tattabari in ya gane matar shi, wallahi baya neman wata. A ce tattabari fi ka hankali, ayyuha zani, tattabari aqalu mink. Yau ai zina ya ɓanna ce. Ai ɗan halal baya zina abadan abadan, ɗoyi yake, wari take zina. To wannan kenan, dan ka san aure ya shiga komai, ashe ba abu ne na wasa ba. Shi ne tushen tarbiyya. Duk magana sai ka taɓa aure, muhimmi ne ƙwarai da gaske. Ha, abin da aka ce annabawa sun yi, duk sun yi. Manzo Allah bai aure ba? Bal waja'alna lahum azwajan wa dhurriyatan a cikin suratul Ra'd. Kada kai wasa da aure. Wanda ce a bar aure, abin da yake cewa a katse sassanin dan adam ne, a yanke ka gaba ɗaya. To da haka bayan mun ji wannan a gurguje, yan uwa masu daraja, wato ba zan je zuwa ga shin aure farilla ne, wajibi ne. Kaga aure aure ne. An nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati ish falaysa minni. To abin da nake so na ja hankalinmu a rayuwar aure, saboda abin ya ɗore, akwai mi'ara guda huɗu da sai an same su in ana son aure ya ɗore. Muna kiransu almimatul arba'a: maskan, mat'am, malbas, mabit. Maskan, ka ba da matsuguni, ba ita za ta samu ɗakin kwana ba, ka shirya, shine mimun na farko. Malbas, ka ba da tufa, ba mun ce kuma sai ka ƙure ba, daidai iyawanka. Mat'am, ka ba ta abinci, in ta fi kowa kuɗi ba ita aka ɗora mata ba. Mabit, mi'ara ta huɗu kenan. Mabit, ku yi share shimfiɗa ɗaya, shine mabit. Ba dole ba ne sai an sami wani jima'i, a jiɗimin juna. Ita ce wasahibu bil jambi, ka kula da abokinka da ke kwiɓinka. Ɗaya daga cikin alwujuhu tafsiriya suka ce ana nufin matarka ne a nan wuri. Shi yasa Ibn Umar yake cewa kaga sai ya caɓa ado, ya yi turare, ya fito, sai ce matata ce ta zaunar da ni ta yi min wannan ado. Sai yakan ce innahunna yashtahina minna ma nashtahihi minhunna. Matayenmu suna son su gan mu fiyas fiyas yanda muke so mu gan su fiyas fiyas. Mu'ashara kenan zaujiya. To kuna yin wannan?
Yanda kike caɓa ado, ki kore a daka dan a ganki a waje kina mijinki, kai ma algafata malam Alhaji kana mata, ka shigo a kudundune, ai ka san duniya sai da gudun duniya. Wadannan gudun duniya na misali, ka caɓa mata ado, akar maka Allah, wai gaya maka? Ka zo bakinka yana bashi, za ku yi kiss tana haka haka misali, saboda babu labari. Farcen ka zago zago, sai ka ce maye hama tana ɗoyi da sauransu misali. Haka ke ma ba ado sai shirme, yani mushkila ce babba. To idan ana buƙatar ɗori don abin ya ɗore ɗoɗar, to muna ɗora bayani. Kuna ji na? Na farko kenan. Na biyu, a cikin jerin gwanon wannan ɗori, ina son na faɗi wasu abubuwa miyagu da maza kan yi. Ɗore kan abin da malam ya faɗa. Waɗannan abubuwa ga su kamar haka: duka, ka ɗimama wa matarka duka. Wadribuhunna da aka faɗa akwai dawabit ya akhil karim, akwai ka'ida. Wasu sun ce in zaka daki matarka da hannun riga ne, zaka ce ke yar tumbin uwa. To waye ba dan tumbin uwa ba ko? To misali, ko da aswaki ka ɗan taɓa ta haka, amma me zafi shi ku ba wuta ba. To wataƙil ke matar yar baɗo ce, abin baɗa yaji, tsigigiya tsigigi tsigaga kike, harshen ki kamar reza, a lallasa ki shine maganin ki a lokacin. To na ba na ce ku duka ba ne, amma ku mata ku ji tsoron Allah. Me na tsiwa? Ku martaba su mana. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib. To duka na rusa ɗorewan aure. In ka ƙi matarka saboda wani hali, dole ka so ta saboda wani hali. La yafrak mu'minun mu'minan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Kada ɗayan ku ya kyamaci ƴar uwarsa mumina idan ya washi wani hali nata, to kuma zai ga akwai wani hali shi ma mai kyau da ya kamata ya so. Ku dinga kallon kirkin su, ku haƙura da shortcomings. Kai ma kana da naka malkwaɗa ɗin misali. Bari muku wata Hausa, wataƙila kun san karin maganar. Da Hausa muna karin magana, muna cewa kyan ado a tambayi malkwaɗa. Kun taɓa jin wannan karin magana? Kyan ado a kyan gira kai. Kyan ado a tambayi malkwaɗan gira. Mece ce gira? Eyelid, eyelash, haka ne? Shi ne eyelash. To gira kenan. Larabawa suna kiran gira alhajibu. To Larabawa suna cewa alhajibu zayyanahul iwaju. Al'iwaj kaucewa, wai mokaɗewan gira, gira ta zamanto a karkace shine kyawun nata. Shine muke cewa kyan ado a tambayi malkwaɗa. To mace a malkwaɗe Allah ya yi ta. Wannan karin magana yana fassara hadisi. Khuliqna min dila, zan tafi a karkace. Shi yasa ya mace abu ne mai sauƙi na abu kai tana ta maka kuka, wallahi sai ta yi kuka da ranta sai tana kuka. Kai namiji ba za ka wannan, saboda halittar ka za ka jure, baka da shock absorbing mechanism. To wannan kukan kyau ne. Kai in ka rusa kuka ai babu daɗi ai. Kuma ka ji muryarta da taushi daɗi ne. Shi yasa ko mace aka ji murya wani irin gansama gansama, sai ka ji kamar da wani Alhaji Ciwake ne kake zuwa a cikin gida misali, ba mace ba. To don haka abin da nake cewa, wato in ana son abin ya ɗore, ba magana duka. Na uku, ba magana gori. Wallahi in kai matarka gori, ka lalata gidan. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ايش ri'a an-nas. Wani kar ka yi mai gori, ballantana matarka. Ke da Allah, babanki ba shi na ba da kuɗin cefa ne a kai mai jiya ba? Ka wulaƙanta ta. Ban kai ki umra ba? Kin samu irina? To babu lalatacce kuma irinka. Kar ka yi mata gori. In ka bata garin Kafi cike da dala, to kuma sai mai to? Ban ma ce naira ba da ta zama miskiniya, dala, dolar, sai mai to? A hir mazaje, kar ku yi gori. Haka ke ma iyaki thumma iyaki thumma ki gori.
Nan ka zo babana yake biyan kuɗin haya. Ku gyara irin wannan shirmen. Matsala ce mushtaraka, miji na yi, mata na yi. Ku nisanci gori don yana rusa abin da muke kira mai wato almutaba'a wal muwasala fil hayati azawja wal ma'ashara. Sannan kuma kyara, kar ka kyari matarka. Kun san kyara? Kyara. Muna kiran wannan a cikin Hausa orthography baki kaɓatacce, kaɓataccen baki mai tagwaye, kamar gya, kamar kwa, kamar kya. Akwai kuma kya, kyashi, akwai kya, kyanda, akwai kya, kyara. Kyara shine mace kawai ka basar da ita, ka gwasale ta. Yawa wata kalmar gwasala. Kar kai mata kaka kai da Allah rufa mana baki, a tafi ƙarfin haka. Ai wallah, in ana dara fidda uwa ake, ka san da wannan. To ku nisanci kyara, kai kar ka yi daɗa, ballantana kuma ke mace. Sannan kuma yi mata faɗa gaban 'ya'yanta, wala ba daidai ba ne. In ana son ɗorewa abu dai, kai mata faɗa ba laifi, amma gaban 'ya'yanta suna zaune, ke wallahi ba ki da kirki. 'Ya'yanta, yanda kake jin kai fa uba ne, ita ma uwa ce. Kuma ba kai kaɗai ka haihu wannan ba. Yatsa ɗaya ba ta cin taliya, ka jarraba ka gani. Yatsa ɗaya ba ta cin taliya, in ƙarya nake jarraba ka gani, za ta hantsile. Kuma hannu ɗaya baya tafi, a hand does not clap. Kuma silin tsintsiya ɗaya baya shara. Abin da nake nufi, da kai da ita kuka haihu. Idan kana da haƙƙi cikin wannan investment, ka kira shi istithmar, to ita uwa ce. Bal ita ma tana da haƙƙi uku. Wa zan yi maɗa'a? Annabi ce uwarka, mahaifiyarka, sai wa mamanka, har sau uku. To in za ka yi mata faɗa, ya Alhaji, babu laifi ka sata a gefe. Wance, wallahi kin fi ƙarfin da miki faɗa a gaban su sam, shi sa na kira ki gefe. Wallahi za ka mutunta ta, za ta ji lallai sam bai tsaya ta yi abinci ku rungumi juna ba, kana kimanta ta, tana da human value da ka mutunta. Ya kamata ka san da wannan. Idan a ofis kana mutunta wasu, matar ka fa? Da haka wannan in ana son abin ya ɗore, wannan muhimmi ne. Sannan kuma wato ka yi la'akari da irin gidan da ta fito. Ma'ana abin da nake nufi a nan, gidan da ta fito kamar yaya? Akwai wata matsala tun muna yara mun karanta a fikihu, amma daga baya gwargwadon hali mun yi karatu mun ci kuskure, cewa mace ka ba ta abinci irin gidan da ta fito. Idan daga gidan gyartai, kun san gyartai ko? Gyartai, lallai gyartai zama talaka, a misali ne, misali ne ramzi. To ka ba ta abinci irin na gidansu. Tuwon dawa ne ba ta, gabza ne garo-garo ba ta, gidan talakawa ta fito. Idan kuma gidan masu kuɗi ne, ka ba ta abinci wanda ya fi kowanne daɗi. Muka ce wannan zalunci ne wallahi. Ai tun da ta bar gidan iyayenta ana kallonta da madubinka ne. In malami kake, za ce matar malam. Malamin jami'a ne, academician, matar professor ce. Ana kallonta da madubinka ne, kai ne reflection nata. So magana gida ta tashi can. Misali, a yanzu in ana neman ina za a je, gidan miji. Shi yasa a wannan gaba bari in gaya mu, sai ka ga mace na amsa sunan miji. Ba mu amince da wannan ba, mu ba daidai ba ne. Ina gaya ma 'ya'yana, in na aurar da ku, kada wanda ta yi bearing ɗin sunan miji ta yi bearing ɗin sunana Muhammad bin Uthman, da ne na haifi kayana. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu ish inda Allah. Bature mai jan kunne dan hasada, bature ba yahude, yahudu tuba babu, yahudu kayan tsiya, shi ya kawo cewa ta dinga amsa sunan miji. To an kira ki sunan ki Halima, sunan mijinki Yahaya, Mrs. Yahaya. To gobe in ya sake ki fa, Mrs. Dauda. Jibin ku fa, Mrs. Wani. Kin dinga canza ainihin aure ke sunan abin dangantaka, amma sunan ki Abdulkarim har ki mutu Abdulkarim. Ko ba ku bance ni ba ne? Sannan in adalci kuke wa mata masu takamar feminism, katun nisa'iya, taharruriya, tanawuriya, inda gaske ne, me yasa Su mazan ba sa amsa sunan matayensu. Sunan kawa Zaidu, matar ka fa Hindu, to ka zama Musta Hindu. Ku yi musu adalci mana, shi ne gender equality. Ashe da kuke surutu a yi musu yanci, ba kuma taimake su ba misali a wannan janibin. To ina nufin a wannan gabar ba mu yadda da cewa a bata abinci, ka bata abincin da kake ci da ainihin sarauniya da waye abin za ka ba su. In kaza kuke ci da ita talaka, duk za ku ci tare. In ba haka ba, ran tashin kiyama za ka zo wa shiqqu kama'il, a'udhu billah, ɓangaren jikinka ya karkace kamar kana da paralysis ran tashin kiyama. Ku ji da kyau, ya ku mazaje, ya mu taron mazaje. Ina fata an fahimce ni ko? Sannan kuma abu na gaba, kafin a yi auren, ku nisanci tilasta ma yarinya auren wanda kuke so. Bari ba ku wannan labari. Yarinya ce, wani yaro mai addini ya zo neman aurenta. Iyayen suka ce, "Ba za mu baki shi ba, shi da komai." Me yake da shi? Yana da Ƙur'ani. Oh, Ƙur'anin zaki ci? Wai uwa ce, Ƙur'anin zaki ci? Malam, sai wani mai kuɗi sai ya danno kai, yana zuwa malam, sai sabuwar mota ga uban, can sai kujerar Maka. Kai da kin gani ko? Kin ga Allah mai kyauta da ƙari ko? Muna gaya ni kin gasa ganewa. Aka kudunduna ta, ya kudunduna ta mana, aka cusa ta, ya cushe mana, aka bashi ita. Malam, ashe matsafi ne, tsafi yake, dan blood money, blood money acrobaticism. Kwana 2 ya yi tsafi da ita. Wannan labari na mai wurare da yawa, yana da bakan rai abin da na karanta a wannan labari. Ya yi tsafi da ita yarinyar, la ilaha illallah, sai ce ta mutu. Ya je gun iyayen yana kuka, yana zubar da hawaye irin hawayen 'yan uwan Annabi Yusuf. Waja'u abahum ishan aish yabkun. Muna da hawaye iri uku ko iri huɗu, bana son in tsawaita. Akwai hawayen kada, dumu'ut timsa, the crocodile tears. Kada yana cin dabba amma yana hawaye saboda tsarin munafinci. To shi suke kira ainihin dumu'ut timsa. To shine hawayen da ya zo yana kuka, wallahi ta mutu, ta mutu. Malamai suka ce in mutum ya zama munafiki sai mallaki hawayen shi ba. To abin da zai baka haushi, abin haushi nama na jan kare madadin kare ja nama. Ai da sai su okay, ta mutu, to ba mu autopsy. Likitoci kun san autopsy ko postmortem, ko ba haka ba? Me kai ga mutuwar? Ina hoton an mata CPR? In CPR ne, kusan CPR, danna ƙirji, cardiopulmonary resuscitation a asibiti an yi. Ina alamar ta mutu? Babu. Su tambayi mai ina kabarin? Oh, sai suka ce to ga kanwata, ko kana so? Aha, kuɗi. Fulata ne ce dai kuɗi. La ilaha illallah. Inda kuɗi shi kenan. An gane? Idan mutum ya ba da kuɗi shi kenan. In jadal insanu bil mali malan nasu kulluhum jam'an fa innal mala lil insani fattanu. Kuɗi fitinanne ne. Sai suka ba shi kanwar. To da yake Allah ba a zalimin kowa ba ne, in ji Bahaushe, sai Allah ya tona asirin shi a hannun kanwar. Na shigo da wannan ne ɓangaren ɗorewar aure, ku nisanci kwaɗayi. Da kanwar ta shiga ɗakin, sai ce mata, "Wance yanzu ke matata ce, ko ina a gidan nan naki ne, amma wancan ɗakin karki je." To ta yi karatu, sai ta ga an rubuta a ƙofar ɗakin "The dark room, the dark room, albaitul muslim." Aha, irin ɗakin matsafa kenan. Idan urifa sabab batala al'ajab. To sai ta ce, "Ah, ina matarka kamar iyaka da ɗaki." Tana gaya maka, wallahi zan shiga komai ta banjama banjam, liyakun ma yakun. Rannan ta mai girki, ko ya ji daɗin girkin ne, sai mance key ɗin ɗakin a teburinta.
Ya je gun taron su na shedanun, ta ce, "Wallahi zan buɗe ɗakin ga duk abin da ke ciki." Ta ɗauka ta buɗe, sai ta ga ‘'yar uwanta yadda ka san bandan kifi. Kun san kifi banda? Kifi busasshe kyafaffe. ‘Yar uwarta ce. A nan ya tsafi ya kashe ta, sai ta kwala ihu. Yana gun taro ya tuna abin da ya faru, sai gumi ya karyo mai saboda ba shi da gaskiya. Ya ɗauki kiɗin mota ya runtuma a gudu, kafin ya ji aikin gama ya gama. Tun da zakara ya bashi sa'a ya gudu, babu labarin shi. A wani gari ne ba zan faɗa ba, suturu bukui. To me nake cewa? Me a shahid? Kwaɗayi tun wajen auren. Da haka wanda ya neman auren ƴarku, kar kai ta ga wahala in kuna son ɗorewa. Ai yana da kuɗi, ai dan gidan sarauta ne, ai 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 yare kyakkyawa ce, she is attractive, she is crushingly beautiful. Ya akhil karim, ba mai kin kyau, kyau na da kyau, hakikanin kyau, kyau na cikin bin Allah. Laysa jamalu bi athwabin tuzayyinuna, innal jamala jamalu din wal adl. Hakikanin kyau kenan. In za a yi aure a samu abu tara, miji ya fita abu uku, ita kuma ta fi shi abu uku, su taru kan abu uku. Bayanin su sai daga baya inda lokaci ku tuna, babu lokaci a sa amala gobe na faɗa gun taron mata insha Allah tabaraka ta'ala. Ƴan uwa masu albarka, wannan muhimmin lamari ne. Yarinyar nan dai a taƙaice ga abin da ya faru. To barin tambaye ku, tunda ya halaka yarinyar ta mutu, an ba shi kanwar asira tono. To yanzu mu ce Allah ya ƙara ko dai Allah ya kiyaye? Mu haɗu a comment section. Eh, haka suke cewa, ko ba haka ba? Mu ce Allah ya ƙara ko dai Allah ya kiyaye? Ni comment ne na Allah ya kiyaye. Amma dai an gama cutar da yarinya ko ba cutar da ita ba? An cutar da ita. To wai ga wannan, yan uwa masu albarka, wato mun ce gidan da ta fito, sannan kuma a mutumin da ya auri yarinya ba ta kai shekarun aure ba, misali kamar yaya? Don muna fuskantar wannan matsalar. Arnan duniya suna cewa aiwa annabinku ya yi aure, muka ce ƙwarai, shekara 6 ta kuma tare a 9, kuma za mu gaya ma duniya ku daina wani shawula-wula, ai hadisi bai inganta. Wai ga maka bai inganta ba dan ka faranta maka kafirai rai? Ai mu a musulunci we are on the offensive, not on the defensive. Duk yaƙi yaƙin kai hari, domin in ka toshe nan sace to ga wuri kaza, ba za ka yi pleasing ɗinsu ba. An yi auren at the age of 6, consummation at the age of 9, kuma baka san biological difference na yaya mata ba. Da matsala ne, kafiran Maka su ne farko da sun tumi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka taɓa ji kufa Amerika fa, nan jihar Imo, shekaru kusan 20, kila kun san mujallar Newswatch, kun tuna ta Newswatch ta su Dan Agbese, ta su wannan ɗan kogin nan, ba shi ba, ku tuna mutum shi mana, wanda aka kashe 886, Dele Giwa, da shi da Yakubu Muhammad ɗan Igala, suna buga jaridar Newswatch. Tun muna 'yan jami'a na san wannan ainihin mujalla ɗin. To a lokacin suka ɗauki wani labari a Imo State, aka turo hoton yara ƙanana 'yan shekara 12 da ciki turtsitsi. Kun san caption ɗin? The baby mothers. Su suke yi, amma ba a yi magana ba. Epstein files, kun sani a American files na Epstein, yara nawa? 9. Amma shiru kake ji. To sai ka zo hadisi, a ai ban gane ba ne. Mun gane shekara 6 ne, kuma ba shekara ta tare. And so what? Mun faɗa, mutu bi ghaizikum. Ka daina kiyaye ma'anin gaskiya, ka faɗa abin da ya kasance mana. Idan wannan culture na Laraba ga yanda yake, to mu a yau fa abin da nake cewa ba za ka aure ta a shekara ainihin misali 12 ba. Na yadda da wannan saboda yanayin jikin su, ba tsarin ba, system ɗin su ba na lokacin. Amma kar ka ɗauko mana wato fahimtar kafirai ka kawo cikin mu. Aure namu ne, muna da addini, muna da mutunci. Alƙalai kuma kar ku karkata zuwa ga son zuciya, ku faɗi mai Allah ta'ala ya ce. Akwai circumstantial evidences ne. Wata lecture a biyu shekarun jiya a Shika, inda aka tara likitoci, College of Sciences, topic ɗina na faɗa, na ce daga cikinku likitoci, har akwai wasu daga cikinku Da kuke kiran kaciyar ya mace, bari in faɗi wannan, kuna kiran shi wai FGM, female genital mutilation. Na ce wallahi duk wanda ya kira kaciyar ya mace mutilation, ya zagi hadithin Rasul sallallahu. Kun san dalili nan? Domin cikin hadisan da suka yi mana kan kaciyar mata, Annabi ya ce idhal taqal khitanani. Ko ba haka, malam? Idan kaciya biyu suka haɗu. A'a, to me kake nufi? Kaciya biyu na namiji da namiji? A'udhu billah. Na mata da miji. Kuma hadisin cikin Bukhari ne. To sai ka ce wai mutilation ne, musla ne. Kuma musla haramun ne. Guntule hanci, kwakule ido haramun ne. Kada dan Turawa sun faɗa ku ɗauka kuna aiki. Haramun ne kuma mutilation. Ka neman suna ka yi islamizing ɗin shi, haka muka sha faɗa. Ba kawai saboda na yi boko duk abin da ya zo saboda bokoism, bokois mentality, bokoism, bokois mentality, al'aqaliyya bokawiyya. Ku canza ku musuluntar da shi mana. Ni kuma suna musuluntar da shi, nakan ce A for Allah, ba for apple ba. B for bismillah, me zai hana shi kuwa? C for charity. In ba kalmar Arabiya, in nemo na Turancin mai kyau. D for da'awa, I for iman. To ƙarya ne? Nur for nur. Amma na A for apple ne, apple an ci ne misali. Shine aslamatul ma'arif. Kar ku shiga boko da ka. Mu mun shiga boko ne har mun bokance a ciki, amma ba ma yin bokoism. Muna boko islami ne, ba boko har har ba. So haramun ne ka kuskura ka kira kaciyar ya mace. Ba na ce ana yi ko a ci gaba da yi ba ne, amma a kun ka kira da wannan suna din, give a better term. Ba ka ba sai ka saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a kiyaye wannan. Sannan baya ga nan, akramakumullah, abu na gaba da ke kawo matsala rayuwar aure, kishi. Kishi iri biyu ne: akwai kishi ijabi, akwai kishi salbi. Don me zai karo? To me yasa ba kya makanki adalci ne? Ke yarki kin wanke, kin kai wani gidan da akwai matar aure, ba kya kallon ki taimaka mu kishi aure? Dan Allah, iyaye mata, in tambaye ku, babu yanzu idan wani ya zo neman auren yarki, kuma wanda zai aure ta yana da mata kuma tana son shi, za ki ba ta shi? Ku yi shiru, ko za ku ba da amsa? Don Allah ku faɗa, za ku ba ta? To amma akwai wata mata a gidan, ba ku kunna wutan kishi ba kenan? To nake cewa, ya za ki wanke ya ki kai wani gida, sannan ke a kawo ki ce allambur, in ji Bahaushe. Ku yi makanku adalci mana, kuma kanki za ta zauna. To amma idan kada ki je kika da ki taiki mana, wani yana ƙaro auren saboda izgilanci ne, sai na yi maganin ki, bari ki gani. Wata ta ce, "Malam, ina zaune aka kawo amarya, na rasa yadda zan yi." Je ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. To wanda malam ko je faɗa, har ma mutuwa ta yi, ta shaƙi numfashi, shine ta haɗa zuciya. Ka yi aure mana, ka ƙara gaya mata mana, "Wance, albishirinki, zan ƙaro miki yar uwa masoyiya, me ra'ayinku?" Yar uwa kika ce tabko. Ka gaya mata, "Zan ƙaro miki yar uwa masoyiya, abokiyar rayuwa." Wallahi akwai wanda na samu labarta ce, "Dan Allah, in za ka aure ka gaya min, ni zan jagoranci neman auren." Ka ji yar aljanna insha Allah. Ni zan jagoranci neman auren. Haka kuke a yau? Ko a yi auren ki kirkiro fitina, saboda magana ake ɗorawa ɗori bayan ɗauri, ka daki jaki ka daki taiki. Akwai matayen da in aka zo da amarya, fitinarsu sai ta sai tsire idan lokacin kwananta ne. Ba mijin san tsiren ba fa, wala ba shi ba ne, kutun gwila ne. Inna kai da kunna azim. In ta sayo tsiren, sai ta bari gari na wayewa, sai ta fito da takardar tsiren. Idan kishiyar ta gani, sai ta yi jifa da takardar a cikin kwandon shara. Ni wallahi tsiren ma duk kitse yawa, kuma ƙarya ne, ba shi so ba. Saboda kuma wajen fitina, aure ba zai ɗore ba da irin wannan. Daga cikin abin da ke kawo matsala, saboda haka ki yi kishi, kishin mijinki.
Gyara mai abincin shi. Malamai suka ce kar ki bar ki kare mai bakinki, ki kare mai idanunki, ki kare mai kunninki. Kamar yaya? Kada ya ji wani abu game da ki mai muni, kin kare mai kunnin shi. Idanunki, kada ya ga muni abu game da ke a waya, ya ga hotunan mazaje. Ki kare mai tsiraicin shi, buƙata irin ta jins, kar ki hana mai kanki. Kuna iya fahimtar juna, wallahi jikina bana jin daɗi, shi kenan ku fahimci juna ku. Ba kuma a yanayi na mugunta kamar da muka ji ɗazu ba, wai ka je ka sha wani magani, wani energizer, ka zo ka halaka 'yar mutane misali. Ko ka san akwai jima'in da ke kai ga mutuwa? Ka san yakan fitar ga 'ya mace, ovary ɗinta kan samu matsala, clitoris ɗinta da suke faɗa, yani akramakumullah, yakan gamu da damage. Kai ma kanka suka ce excessiveness result in devastativeness. Duk abin yawa sai lalata mutum. Ai shi jima'i idan ya fita daga haddinsa da buƙatar shi babu daɗi. Ko abinci ne ka ci kai talubumbu, sai ka ji baka sha'awa. In ka matsa sai ka cuci kanka da kanka. Shi yasa aka ce me Allah ta taga fil mizan. To ka zo ka matsa mata. To da irin wannan ne Turawa suke zagi mu, wai akwai marital rape. Kaji fa, ai babu rape a gidan aure. Tsiyataku ne na bature mai jan kunne kawai. To amma irin wannan abin da ke faruwa ne, jima'i a gidan aure ba ka kiran shi rape. Ya za ku ce rape? Kalma ce muguwa. To ku kiyaye. Mace na buƙatar maskan, mat'am, malbas, mabit, abu na ambata. Sannan daga cikin abubuwa wanda ke jawo matsala, saboda ki kishin mijinki, ki kare masa mutuncin shi, ki kishin shi, ki mai ado, ki gyara jikinki, ki kula da kanki. Kai kuma in za ka dawo daga tafiya, gaya mata ga nan na dawo. Shi ne kishi mai ma'ana, ba kishi na banza da shirme da rigima a shiga gun bokaye da sauransu ba. Sannan kuma ki kiyaye 'yan kitififi da kutubalbal. Su ne suwa? 'Yan gutsuru tsoma. Wannan mata ce mai hijabi ta zo tana kokawa za ta hau mota, public bus. Wallahi sai wani makwabcinta sai ya ganta ya ce, "A ai wance ce wance," kuma ga ta da hijabi. Sai ga bai dace ba ya barta, yana da mota, ashe matar makwabcinsa ce. Sai tsaye da mota ya kira ta, sai ce mamaki, zo in kai ki gida. Ta zo ta buɗe mota, bai ce ta shiga gaba ba, baya. Sai dropping ɗinta a ƙofar gida ya tafi abin shi. Ashe yana ajiye ta, wata gulmawiya ta hango su, sai ta ɗauki waya sai ta kira matar wannan mutumin. To ya fara neman mata, yanzu ma ya aje wata, ki mai da hankali. Haka shaidaniya ce. To inda Allah ya taimaka ta ce, to ina ruwanki, ina ruwanki gulmawiya, kika sani ko matar shi dai a ɗaya gidan a mutum da dai uzuri. To kaga nan an watsa mata barkono a fuska. Wallahi ku kiyaye yan gutsuru tsoma, wasu suna hasadan auren ku ne. Sai ta yi aiki da aya ta 6 a cikin sura mai lamba 49: in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To ya kamata ku kiyaye wannan. Daga cikin abin da ke taimaka aure ya ɗore, daga ciki akwai wato miskilanci. Sheikh Hassan Ayub, daga cikin manyan malaman Masar, ya rasu, Allah ya ji kai shi. A wani bayani nashi mai kyau na saurara, ya ce mutum ne yana da mata amma miskili ne. Ita matar kuma an jarrabe ta da ta Bahaushe bala'in son shi, amma sai kawai da mata kai, sai kwana da kwanaki bai damu da ita. Astaghfirullah. Ta kuma kasa cizge so din, wallahi sai ta gama da ciwo na zuciya. Cardiologically speaking, cardiology, sai ciwon zuci. Malam ya ce aka kai ta asibiti, duk gwaje-gwaje aka yi, ba ga wani muhimmi ba, kila ciwon na can ciki. To sai aka kira mijin da yake likitan ƙwarai, ce da Allah kana zama da ita, ka rungumo ta, ka tsotsi bakinta, ko ai ba magana abin kunya ba, ai gaskiya ɗaya ce.
Ka ja ta jika, ka ce mata ya farar saƙa zuma, farar saƙa tawa, my darling, my kaza kaza kana yi. Kun san me yace? Sai ce kaifa aqulu hadha wa ana rajul. Goga kenan. Ya ba zan faɗa haka ina namiji? Yace to ai ga tsiyar na ai. Ni ban san wani ciwo ba illa wannan. In ba so kake ka kashe 'yar mutane ba, je ka ga ta a can ɗakin, ka je ka sauke girman kan, gaya mata magana mai daɗi ka gani. To shine je ya same ta, ya ce mata ya umma fulan, wallahi inni uhibbuki hubban jamma, inna maradaki hadha amradani. Kaji munafiki a yanzu, ya uwar wance, na son ki. Wallahi malam ya ce yana faɗa sai ta buɗe ido, ta ce a anta sadiq, a anta sadiq, a anta wani kai ne da gaske kake? Ya ce i wallah ana sadiq. Sai ya rungume ta, sai hawaye, an wuce wurin. Amma ka shigo gida ka ɗaura fuska, ba magana mai daɗi, ga abincinka ta wani ji a je can, ka zo ka harbi buta sai ka ce tabbabe don a san mai gida ya dawo. Fuskar ka abusan kamfarira ba rahama. Yaya kun yi sallah, kun ci abinci? Baka ma iya cewa sa mana abinci mu ci tare da ke ba misali. Yani me kake sa a gidan ne? Musiba a gidan misali, ta ya auren zai ɗore? To wannan kenan daga cikin abin da ke jawo ma aure rashin ɗorewa a zamanin yau. Wato akwai wata matsala, shine auren aljannu. A yanzu haka ina da wannan case a hannuna a yanzu haka, wallahi al'azim, a wata local government a jihar Kaduna. Sai da na je har local government din, har gidan auren, da an same ni har gida. Yarinyar tana gidana kusan shekaran jiya ne, na ce ta ki koma. Mijinta ya ce eh malam, ina aure da ita, amma kuma ina da mata aljana. Wallahi yanda ka ji, kuma wallahi ina son ta, ba zan rabu da ita. Nace to a to dole dai ai ɗayan biyu, ka riƙe mata mutum, ka riƙe matarka aljana kai, ita kuma ta samu miji mutum ɗan uwanta. Alƙalai in ƙone ya za ka yi? Malam, har ɗakin da suke zo na ƙauyen da tafi. Kuma sai na gano matsala ɗaya, ga hoton da 'yan Shi'a ke rance to ƙarin ƙari zada tsina billatan, ɗan Shi'a ne kuma ɗa ɓalo-ɓalo ba ma ba su aure abadan. Na ce dole a raba auren nan, dole dole aljana. Kuma suka ce wallahi da dare sai ringa ihu. Ne to kun ji ko? To mun tafi da limami na Ahlus sunna, sai to ai malam mai muktasar yana cewa in dai har aka samu khalal aqli dole a bata auren. A to shi da hankali. To yana ta ce wallahi idan kuka banni a gida, in ba so kuke a ɗauki gawa ta ba ku raba ni da shi. Shi ne ta garzayo ta same na gida, ta ce malam mafita nake so. Sai da naje ƙauyen da iyali na ta raka ni, muka ce kin ga abin da ke faruwa ko? Na ce dole sai an raba. To abin da ya bani haushi, uwarta sai ta buga mata, to yanzu kin je gun malam a Kano, ni ya zan yi, mutane a gari suna surutu na an sa na raba aure. Na ce amma ke kuwa, ke ma ba kina aure a Abuja bane? Me sa auren ke mutu? Me sa ba miki surutu ba? Ga abin da yake ta ce in ba so kuke in mutu ba, ta zo neman taimako na, kuma ina da yanda zan yi, san ƙyale, dole sai an raba auren. Na kira limamin, na ce akramakallah, ku je kotu, ku je kotu. Kuma abin da ya kamata kenan, maruru in yake fashewa ya ai sakiya, akhiru dawa alkai, an raba auren. To kun abin da yake sai yake ɗaukar nauyin ɗan in yana da ciwo a kan shi, mu muka sa a asibitinmu AKTH a Kano aka yi masa ainihin operation, bai kula da ita ba. Maza da yawa kuna zalunci fa. Yanzu aka kira naki kuma ce ba zai ɗauki nauyin ɗan ba. Na ce wallahi baka isa ba. Na sake ce a sake koma kotu, shekarun nan suna kotu. Sai ta kira ni, aka maka Allah za a kawo shi kotu, amma yanzu aka yana gida a ɗaɗɗaure inda ka san huhun goro, ka ga ka ta tabbata, kuma ke uwa kin ce a bar. Wani zalunci ne wannan. Ka yi tafiya ka tafi Kurmi, Kalaba, Port Harcourt, ka je neman kuɗi, ka bar matarka wata guda, ka bar wata naira 2,000, 2,000.
Azzalumin mazaje malam. Ke kuma mara gaskiya, an baki kuɗin zuwa ainihin asibiti, awon ciki, antenatal care, prenatal, duka duka abin da kika kashe 10,000 ne, kuma baki 30,000. Ina 20 ɗin? Halan halaku kin cinye, kin yi zubin adashi da shi. Cuwa-cuwa da kamaya kamaya da 419 49 a gidan aure. To muna son aure ya ɗore, sai an kiyaye. Daga cikin matsala ta gaba, rashin haihuwa. An yi aure ba haihu ba, ya kaza kaza. Ina da ɗalibi, ni ne jagorancin auren, amma auren mutuwa yi, wai saboda ba haihu ba. Har uwar take min gori, to kai akar makalla, kai naka ayan ba sun samu haihuwa, tace ne yake ba da haihuwa. Na idan babu haihuwa, ai haƙuri, Allah ta'ala zai ba da haihuwan nan. Allah yake ba da 'ya'ya mata, maza, ko ya gauraya, kamar da ke cikin suratu Ashura. A gurguje, yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da ke haifar da wato ainihin rikicin aure masu yawan gaske, wato babu tawasul. Ba za ka iya mata waya ta maka waya ba. Ba maganan kwan lafiya, mai gida ina kwana, shi kuma zai sai da ita, wance ya jikin ki wa ta rashin lafiya, ka ki kulawa da ita. Wannan mugun abu ne. Sannan kuma rashin kimanta iyayen juna. Iyayenta ka mutunta su, ka ce baba, a kul ka kira sunan babanta da suna zankalkal. Ai je ne waya da Alhaji Bala, ubanta ne fa. Ko na kira Maimuna, kuma uwar ce fa, ka saka ya mana ko ka girme shi. Sannan daga cikin abin da ke kawo rashin ɗorewar aure yadda ya kamata, wato miyagun abokanai 'yan boko. Ke za ki je ki aure shi, biki ƙara digiri ɗinki ba, kina yarinya, yanzu in ya mutu ya barki. Kai ka ce mutuwar akan maza kawai take. Sai ta yanzu in ya mutu ya barki da yara fa, kowa ba mutuwa ne? Kullu nafsin. To me dalili? Ai da ke digiri ba tukun. Ni ban ni na yadda digiri ba zai hana aure ba. Ka aure ta, nema wata admission a UNSUK, ka zo wurin a BUK, je ka ABU, je ka Uni Abuja, baya hana ainihin karatu. Je ka Fulafiya misali. Illa iyaka ka kula da ita, ka za mata course na gari, ka kai ta a mota, ka dawo da ita. Wannan shine muhimmi. Ka haɗa ta da ainihin MSS a makaranta, a mutunta juna. Muna buƙatar yara 'yan mata su karanta medicine, su karanta anthropology, su karanta midwifery, su karanta nursing. Kai, barin tambaye ku, wace ce nurse ta farko a tarihi? In kin sani ke gaya min. Ku mata nake tambaya, wace ce nurse ta farko? Ku faɗa kafin da ƙirga biyar. Ɗaya, yawa, wace ce? Na'am, na'am. To ai kaji ko Florence Nightingale shi ne abin da kuka sani. Florence Nightingale an haife ta ne 1820 a Florence ta Faransa, ta Ingila ce misali. Ita suke ta gaya muku. Amma nursing ta farko ita ce Nana Rufaida bintu Sa'ad al-Aslamiyya al-Khazrajiyya al-Madaniyya al-Ansariyya. Ita kuma ta ga Annabi Muhammadu. Tsakanin da Florence shekara 1200, amma ba su saboda musulma ce. Ba a gaya muku ita. So ba Florence bane 'yata. Florence Nightingale, eh, ta yi ƙoƙari, ta yi Nightingale, amma haƙiƙanin nurse na Rufaida. Manya-manyan likitoci irin su Ibn Nafis, irin su misali Avicenna, yana da matsala aƙida mun sani. Shi ake kira the father of medicine, the father of nursing, duk ku san su ba. Makarantu mu jami'i, ku shigar da wannan, ku fito da ku yi ibrazin malami shakhsiyar ilmi akademiya namu, saboda namu namu ne, nasu nasu ne. Mu shigar cikin karatukanmu da ya kamata misali. Kusan abubuwa na ƙarshe kuma, kimanta juna. Kalli matarka ka ce, tun da nake cin girki ban taɓa cin irin naki ba. Ka san dai ba gaskiya ba ne, amma wannan ƙaryar fara ce, babu laifi insha Allah. Ba matsala malam, ai irin wannan ƙaryar fara ce. Ka wuce ka ce, na wuce a mota sai na ga kina son dankali irin na kafe, sai da na koma baya, kuma ba gaskiya ba ne, na siyo saboda ke da daɗi. Na ɗauki adashi, na san kana son fresh pepper soup, shi sa na maka kai nake jira. Shi sa ku mazaje, idan kuka je wata unguwa, kar a ba ku ku ci ciki belle full, ko rage, saboda mace abin na bata mata rai ta yi girki ka zo baka ci abincin ta, babu daɗi.
Kuna fahimta ko? Sannan kuma daga cikin abu muhimmi da ke tabbatar da aure ya ɗore, ka ɗauke ta a mota ku zaga garin Kafi. Allah, ku tafi Kano, ku tafi Abuja, ku je ta yi shopping. Kuma ina baka shawara ka bari sai ka ɗauki albashi tukun, in kai ɗan albashi ne. Yawwa, in ka ɗauki albashi, aljihu cukuskus da kuɗi, ka ce mata shiga cikin wannan shop ɗin, duk abin da yake so ki ɗauka, amma ka yi mata iyaka, kar ki wuce dubu kaza, da kada samu matsala. Wannan muhimmi ne ƙwarai da gaske. Sannan idan danginta sun zo gida, ki mutunta su. Wannan abu ne ƙwarai da gaske muhimmi. Sannan daga cikin abubuwa a gurguje, wato akwai matsalar da working woman, ita ma'aikaciya ce, lecturer ce a jami'a, ok, a kowane irin rank, ita kaza ce, ita kaza ce, ma'aikaciya ce a works. To ya za ka yi da na buɗe? Wallahi muna fuskantar wannan matsala da yawa. Ba zai yiwu ba kina aure ki je kina aiki a wani wuri, da safe kina ta sauri ki je office, mai gidan ke ce, "Me yasa kike zo a makare?" "Eh wallahi yallaɓai, mijina." Ya ce, "To ki zaɓi aure ko mijinki." Wannan is a serious challenge fa. Dole sai mun zo na yi magana kai. Ban ce karki aiki ba, amma typology na aikin has to be addressed critically. Ki haifi ɗa, a dinga ba shi breastfeeding. Association na likitoci na pediatrics a America sun nuna cewa wato ko kashi 80 ne cikin 100 na 'ya'yan da ake ba su nono na bottle suna mutuwa, saboda an haramta musu asalin abincin da ke da natural nutrient da ke jikin uwa. Amma kin ɗauko nanny mai nano tsiya wani lokacin, ita wannan nanny ɗin nan sai ga yaro kullum kamar kyanwa a hannu, ta je gun aiki. To sai kun mai da hankali kar a zalunci 'ya'ya don girman Allah. Daga ƙarshe, ki gode ma alkhairin miji. Wallahi ban taɓa ganin irin ka ba, duk abin da nake so sai ka bani. Ke ma ina kamar ki, ke kika haifa min 'ya'ya, Allah ya mutu a dalilin ki. Sannan ka bata capital, in dai misali tana buƙatar jari, ba ta miliyan 10, ba ta miliyan 20, ba ta miliyan 30, inda hali a je mata kasuwanci a Kano, a Aba, a Dubai, a kula da ita. Wallahi zai yiwu inda irin wannan. Kuna ji na? Daga ƙarshe sai tambaya ta ƙarshe. An ɗaura mishi aure da wance, bayan sallar azahar aka ɗaura aure, amma bayan la'asar sai ya mutu. Ba su tare ba. An ɗaura aure, duk sharuɗa an samu, amma la'asar na yi ya ce ga garinku, ba ta tare ba, ba su kaɗaita ba. Tambayar, ya ku alƙalai, za ta ci gado ko ba za ta ci gado ba? Za ta yi takaba ko ba za ta yi takaba ba? Sadaki da aka bayar za ta ci ko ba za ta ci ba? Ba amsa nake so a yanzu ba, ku je ku nemi amsa. Muna da sauran zama da ku mata gobe akwai ko? Gobe akwai ko? To ku nemo min amsa, musamman ko mata iyaye, ku sake jin tambayar da kyau. An ɗaura aure tsakanin Hindatu da Zaidu a wannan masallaci na masallacin Aisha, misali nake ba ku, da azahar, la'asar sai ya mutu. Ya faru da ni ne a gida wata Juma'a, yarinya an ɗaura, har ta je asibitin Aminu Kano ta gan shi a kwance. Malam, ran ɗaurin auren a AKTH yana to wance ta ɗaurin auren mu, ta ce eh. Wallahi bayan ɗauri sai ya mutu.
Kuma an ɗaura.
An ɗaura auren. Da uwar da uban suka same ga yarinyar, Allah sai ta bani tausayi. Ni ce yanzu misali inda 'yata ce fa, how do I feel? How do you feel? Allah ya riga ya hukunta hukunci. Ce to ki haƙuri, yarinya ya tafi. To tambayar zama suna tambayar ta, yanzu ya za a yi? Za ta yi takaba ko kwanciya ba su yi ba, ba ta ma tare ba, to za ta ci gado? Kuma ya sadakin? Ku je ku yi digging ku nemo amsa. Allah ya kai mu.
Amsa saboda masu kallo.
O, a ba da amsa?
Saboda masu kallo a nesa.
To, yan satan amsa kenan daga nesa malam. Yanzu karatu ba ba da arha.
Allah.
Ni abin da na ce, Wannan mata, na ce da yarinyar za ki je ki ta kaba, ko shakka babu. A yi ƙwarar da nassin Ƙur'ani kuwa za ki ta kaba. Mai dalilinka? Aya 234 a cikin Bakara: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا, الآية. Waɗanda suke mutuwa cikinku, ya ku mazaje, suke barin matayensu. Tambaya nan, matar shi ce?
Na matar.
Matar shi ce? Ta Allah bai ce sai an kwanta ba. Ya tarabbasna, su zauna su yi idda, al-ihdad, watanni 4 da kwana nawa? Kwana 100 da nawa kenan? Ko lissafi, 100 da nawa? Ko lissafi, 130 days za ta yi ta kaba. Gado fa? Za ta ci. Akwai dalili? Ƙur'ani, sura ta 4, aya 11, aya 12: ولهن الربع مما تركتم. Suna da 1 over 4 na abin da kuka mutu kuka bari. Ba matar shi bace? To sadaki ba? Malamai suka ce in har ya ambaci sadaki, a bata rabi, a yi ƙiyasi. In ya ambata, tun bai ambata ba fa, sai nan gaba, shine sadaku tafwid, to babu shi. Haba ba ta yasa. Allah ya muku albarka. Muna ƙara godiya ga wannan center, muna godiya da lokacin da kuka bayar da irin wannan haɗin kai. Allah ya ƙara ma wannan center haɓaka da girma, mu samu yawaitar irin su. Ku dinga gaito mana malamai suna zuwa suna shayar da mu abinda Allah ya ba su na karatu. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.